Sanata Dino Melaye ya fice daga jam'iyyar PDP. To a nan kuma Tinubu ya tsawaita wa'adin shugaban kwastam da shekara ɗaya. Daga ƙetare, Uganda ta jinjina wa gudunmawar Sin ga manufofin wanzar da zaman lafiya a yankin ƙahon Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Juma'a 7 ga watan Safar 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin wa'adin shekara guda ga shugaban hukumar kwastam ta Najeriya Bashir Adewale Adeniyi. Fatima Aliyu Umar na da ci gaban rahoton.
Kafin wannan ƙarin wa'adin, aikin Adeniyi zai ƙare ne a ranar 31 ga watan Agusta 2025. Sai dai sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis, wannan matakin na Tinubu zai ba Adeniyi damar kammala muhimman gyare-gyare da ayyuka da gwamnati ke aiwatarwa a hukumar. A cikin manyan ayyukan da ake son a kammala akwai shigar da ci gaban zamani da ake yi wa hukumar kwastam da aiwatar da tsarin National Single Window Project da kuma cika alƙawuran Nijeriya ƙarƙashin Yarjejeniyar Cinikayyar Afirka. Tinubu ya tsawaita wa'adin shugaban kwastam da shekara ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Aliyu Umar daga Almanasik Hausa TV.
An gaida Fatima Aliyu Umar da wannan rahoto. To a nan kuma Sanata Dino Melaye ya fice daga jam'iyyar PDP a hukumance saboda ikirarinsa na cewa jam'iyyar ta gaza wajen fitar da sahihancin shugabanci da zai ceto Najeriya daga mawuyacin hali da ta shiga na siyasa. Wakiliyarmu Fatima Aliyu Umar na da ci gaban rahoton.
Melaye ya bayyana ficewarsa ne a ranar Alhamis, 31 ga watan Yuli, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X Twitter. A cikin wasiƙar mai ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Yuli kuma aka aika wa shugaban jam'iyyar PDP na Ward 1 a Ayetoro Gbede a ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar Kogi, Melaye ya bayyana cewa wannan shawarar ta zama wajibi saboda rashin ƙarfi da ƙwarin gwiwa da jam'iyyar ke da shi na kuɓutar da al'ummar Nijeriya daga cikin ƙuncin da suke ciki a siyasance. Ya kuma ƙara da cewa bayan nazari mai zurfi ba zai iya ci gaba da shiga cikin harkokin jam'iyyar ba ko kuma ya goyi bayan manufofinta ba. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Aliyu Umar daga Almanasik Hausa TV.
An gaida Fatima Aliyu Umar da wannan rahoto. Kuna sauraron labaran ne daga Almanasik Hausa TV. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar Uganda John Mulimba ya jinjina wa gudunmawar da ƙasar ke bayarwa ga cimma nasarar manufofin wanzar da zaman lafiya da daidaito a yankin ƙahon Afirka.
John Mulimba, ya bayyana hakan ne cikin jawabinsa ga mahalarta taron tattauna batun da suka shafi zaman lafiya da samar da ci gaba a yankin ƙahon Afirka karo na uku, wanda ya gudana a birnin Kampala, fadar mulkin ƙasar ta Uganda. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sai 'yar uwa abokiyar aiki Fatima Aliyu Umar, sai ni da na kasance da ku Umar Ishaq Umar Sharda nake cewa bisalam.